Assalamu alaikum warahmatullah. To, ban san ko kuna barci ba, mu dai garinmu da sahe ne. Bayan ziyaran babanmu General Tchiani a Bamako, Mali, kai tsaye da muka ga ya kai ziyara, to maraicen kuma da ya tashi jirgin shi sai ya sabka a Wagadugu a Burkina Faso. Gashi nan ya sabka, Captain Ibrahim Traore ma ne da kanshi ya tarbe shi a hilin jirgi, kuma sun je sun zamna sun tantamna. Abu ne ni a tunanina babba wanda ƙasashen AES suke dafawa kwana biyu nan. Akwai wata miya wanda zata hido, wanda zata ba duka makwabta da duka duniya mamaki. Kar ku manta da cewa ana sa ran wannan watan na October, yau kenan le premier mun shiga October, ana sa ran wannan watan na October bankin amma investissement, bankin bunƙasa arziki na AES zai fara aiki. Ba bankin kuɗin AES ba, wa mu bambanta. Wannan banki ne wanda AES sun sa hannun jari kusan miliyar 500 na sefa, wanda za a riƙa bunƙasa arziki, a riƙa tallafa ma 'yan kasuwa manya ko ƙananan 'yan kasuwa, manoma da makiyaya, wanda za a riƙa ba su a muramce don su riƙa yin kasuwanci kuma ƙasa ta bunƙasa. A wannan watan ake sa ran bankin nan zai fara aiki, da kuma ma sauran abubuwa da yawa. Akwai maganar parliament da muka faɗi na AES da shi ma zai fara aiki, da zancen shari'a. Babban abu ne AES suke shiryawa a cikin wa'annan watannin. Mu dai insha Allah fatan mu alheri ne, kuma goyon baya kullum 100% ga babanmu General Tchiani, goyon baya 100% ga ƙasashen mu na AES. Allah ya sa mu ji alheri insha Allah. Da fatan kun kwanta lafiya, mu dai alhamdulillah zan mu ce mun tashi lafiya. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato abin da ya faru a jiya abubuwa ne waɗanda suke ba da ɗumbin mamaki game da visit ɗin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a Burkina Faso, a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Da yawa ba su da labarin wannan visit ɗin. Waɗanda ma suke 'yan ƙasa a can, 'yan Haut Conseil, da ƙarshe representant ɗin suka ce masu to lalle gobe babanmu zai shigo cikin ƙasashen. Yana da kyau ƙwarai da gaske mutane su fahimci irin waɗannan abubuwa. Ba komi ba ne ake hitowa kai tsaye a waɗi. Action in ake so ku gani. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke nuna danƙon zumunci tsakanin ƙasanmu da ƙasashe waɗannan guda biyu na maƙwabtanmu waɗanda muke da al'adu iri ɗaya da su. Na farko, addininmu kala ɗaya. Na biyu, al'ummarmu kala ɗaya. Na uku, babbaƙu ne mu gaba ɗayanmu. Allahu akbar. Babu wanda zai zo ya kama muna wannan ƙasashen namu su ci gaba in ba mu. Daga yanzu ya kamata kowa ya fahimta wannan shegantaka ta aide au développement da sauransu da waɗannan mutanen suka sa mana ko da yaushe a kai. Su ma suna da SDF a ƙasashensu. Suna da sans domicile fixe a ƙasashensu. Su je su taimaka musu. Mu ne za mu iya taimaka ma kanmu, mu gina ƙasanmu da kanmu da kanmu. Allah ka kare mu waɗannan mutanen waɗanda suka ba da rayukansu don ganin sun ƙwato mana haƙƙinmu. Lalle suna zamne akan wani abu mai haɗari, akan wani wuri mai haɗari wanda in ba mutum ya tsaya ya yi dogon lissahi ba, in ba mai hankali ba ne, ganin za shi shi kawai ikon zai gani. Amma akwai wani minti ne mai wucewa wanda Yahudawan waje ba su so su ga baya gare su, babu shi. Allah ka ɗaukaka ƙasashenmu, Allah ka kare mana shugabanninmu, ka kare mana imaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwa ƴan Nijar, ina muku kowa da kowa fata alkhairi a duk inda kuke, mazauna Nijar da kuma na diaspora baki ɗaya da ƴan uwanmu na zamana cikin ƙasar Libi. Ina muku kowa da kowa fata alkhairi, alherin Allah ya kai mu kowa da kowa a duk inda yake. Za ku ji cewa Son Excellence Tchiani Abdulrahman, Président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie CNSP, chef de l'État, ya kai ziyara a babban birnin ƙasar Mali, wato a Bamako, yayin da ya samu tarbo na musamman da 'yan Nijar mazauna ƙasar wato Mali. Ɗaya daga cikin mambobi na Sufule Nijar, wato Garan Fred Zabairu, ya halarci wurin tarban shugaban ƙasa Tchiani Abdulrahman kamar yadda kuke gani a wannan image na azamu. Ubangiji Allah ya samu ji alkhairi daga wannan zaman da an kai tsakanin gwamnatin ƙasar Mali da kuma gwamnatin ƙasar tamu ta Nijar.
Za ku ga na kafe hoton wato Grand Frère Shakwat. Grand Frère Shakwat, zan yi magana akan abubuwan da ka yi ma wato Grand Frère Abubakar Mara. Wannan baya ɗaya daga cikin tarbiyyata da kuma abin da aka koya mini a gidanmu na cin mutuncin manya. Ban saba da shi ba, ko duk wanda yake bibiya ta ya san cewa ni ba na cin mutuncin mutum. Sai dai kuma gaskiya ce guda ce, daga kinta kuma sai bata. Grand Frère Shakwat, a matsayin kan ɗan gwagwarmaya mai fafutuka akan kwamba wannan ta ƙasa Nijar, ya kamata a ce ko kan daga fito kai irin wannan martanin ka zurfafa bincike da tattaunawa da shi Grand Frère Abubakar Mara na samun ingantaccen labari, saboda yau ɗan gwagwarmaya muna da yakinin cewa ba komai zaka sasuwa kai magana akai ba, baka da preuve, baka da hujja, baka san inda labarin ya fito ba. Ya kamata a ce ka kira Abubakar Mara ko kuma ku yi magana da shi. Shin maganar da Bakary Yaou Sangaré ya faɗi, Ministre des Affaires étrangères, maganar nan yaya ne take? Ina so in samu kan labari. Na shi 'yan ƙasa 'yan Nijar a réseau suna ta cewa ka ce kaza, ka ce kaza. Wannan fa shine gaskiya al'amari, shine abun da Grand Frère Shakwat ya kamata yi, amma kuma ba kafe kamera ba kana cewa wai 'yan Nijar kana kira gare su kiyaye da bibiya irin waɗannan abubuwan. Grand Frère Shakwat, kada ka manta, Abubakar Mara mutum ne mai ilimi, dan gwagwarmaya ne, ya ji ba yana fafutuka tun a Facebook yake gwagwarmaya, wanda har yanzu yana nan yana bugawa da 'yan Nijar masu ilimi, 'yan boko waɗanda sun ka gudu sun ka bar ƙasar, suna nan suna ta kwamba da shi a cikin wannan kafa ta Facebook. Mutum ne ɗan gwagwarmaya wanda yake yi dan ƙasar shi. Mu idan ka fito ka yi mana wannan magana, Grand Frère, ba za mu gamsu da wannan maganar da aka ba har sai ka samo ingantaccen labari akan abubuwan da ke wakana biske ga maganar da Abubakar Mara ya yi. Ya kamata a ce ka yi magana da shi, ka tambaye shi ka jiya yaya ne magana da ka yi na Bakary Yaou Sangaré, Mr. Affaires étrangères, ya ce kowa ya ta kanshi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kenan mu ɗan Nijar fa kanmu ya riga da ya waye. Mai dan Allah mun sani, mai dan ƙasa mun sani, mai kuma dan ƴan kanshi mun riga mun sani. Grand Frère Shakwat, muna so mu gaya maka da cewa Abubakar Mara ya zamana kafaɗa da kafaɗa da Bakary Yaou Sangaré. Ya san Bakary Yaou Sangaré. Bakary Yaou Sangaré ya fi ku sanin kowane ne Abubakar Mara. Mutum ne wanda ya kai mai takarda na cewa 'yan Nijar mazauna ƙasar Sudan suna cikin mawuyacin hali. Yaƙin da ake yi, Grand Frère Shakwat, a Libya ka san da cewa akwai 'yan Sudan sama da mutum miliyan nawa suna nan a ciki. Sun gudu sun bar ƙasarsu. Ina ga waɗanda ba 'yan ƙasarsu ba. Nous là, nous sommes pas d'accord parce que kanunmu ya riga ya buɗe. Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Wannan shine message kina ina so ke Grand Frère Shakwat domin ya zurfa bincike a matsayin shi ɗan gwagwarmaya mai fafutuka a cikin ƙasar Libya domin kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. A yi bincike akan wannan abun, kan wannan martani da anka yi ma Abubakar Mara, a je a ƙara bincike a gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so da Allah wanda ya ga wannan bidiyo yayi like shi kuma yayi partager wannan bidiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ini ma ina so in yi magana akan wannan situation da ke faruwa a Libya. Paske in kun diba yau da kwanaki irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar Libya. To irin haka ga samu ce, Monsieur le ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré, ya kamata a dibi situation kin Nigériens à l'extérieur, surtout dai waɗanda suke a ƙasar Libya. 'Yan Libya, muna yaban halin 'yan Libya ko da yaushe, wallahi tallahi idan ana neman mazaji, 'yan Libya ana rigar sa su farko. Wallahi billahi idan ka ga irin matsalolin da 'yan Nijar da ke zamanin Libya suke ciki, wallahi kowa kake sai ka tausaya. Ya kamata Monsieur le ministre a dibi harkokin nan a gani, Allah shi ɗaya ka iya ba mutum kuɗi. Monsieur le ministre, ya kamata a ce an biyo ta hanyar da za a ga cewa an ciyo kan wannan abin. Monsieur le ministre Bakary Yaou Sangaré, ko da Allah ya sa ba ku iya maganin wannan abin, inda 'yan Nijar suna ganin wulgawan maganganunku akan wannan abu, ko 'yan Nijar suna ganin zuwanku a ƙasar Libya akan waɗannan matsalolin, ko da Allah ya sa ba ku ciyo kan wannan saran ba, 'yan Nijar za su je dama-dama. Monsieur le ministre Bakary Yaou Sangaré, wannan abun yana ta faruwa a ƙasashe daban-daban. Ana walakantar da 'yan Nijar a ƙasashe daban-daban. Monsieur le ministre, ba ku ce komi ba. Ya kamata, monsieur le ministre, ku dibi 'yan Nijar. Mu in ba ku kuka hito kuka yi magana ba, ko da Allah ya sa ba haka ba ne, mu ban ma iya mu sani. Mu mun dai san cewa wannan nauyi yana akan saman ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré. To idan ba ku kuka hito kuka yi magana kuka ce ga abin da ke faruwa ko kuma ga yanda ya kamata ai, ga yanda ya kamata ai ba, mu ba mu san ta hanyar da za a bi ba.
Mu dai 'yan Nijar Allah ya kai su Lubi, Allah ya kai su wa'annan ƙasashe. In ka ɗauka tun ka ɗauko tun daga Sudan, 'yan Nijar na can cikin ƙasar, 'yan Nijar da ke zama ƙasar Sudan suna ganin arka ne, suna ganin wahala. Duka an ce sauran ƙasashe da yawa sun ɗauke 'yan ƙasar su da ke zama a Sudan, sai da 'yan Nijar. Monsieur le Ministre Bukari Ya'u Sangare, ya kamata a ce kun yi wata magana ko ku hito a ƙawayen labaru ku walwale mu 'yan Nijar, ko da Allah ya sa akwai wani ƙunshi wanda ba mu sani ba ne akan wannan zamantakewar 'yan Nijar da ƙasashen da suke. Ku gaya masu cewa ga abin da ke laihinsu, ku gaya masu cewa ga abin da ya kamata su yi, ku gaya masu cewa kaza na abu ya kamata su yi ba. 'Yan Nijar sun yi bakin ƙoƙarinsu, sun yi haƙuri irin nasu na ganin cewa wannan abun an ciwo kan shi. To Monsieur le Ministre, ya kamata a ce lokaci yayi wanda yanzu réseaux sociaux ne, ku hito ko da saman wata ƙawar labaru ne mutane za su yaɗa labarun, ku hito ku ce wani abu akan wannan abin. Monsieur le Ministre, abin da muke nema gare ku, Monsieur le Ministre, shine wannan muke son mu gani. Avec respect, Monsieur le Ministre, avec respect, Monsieur le Ministre, ya kamata ku ce mu 'yan Nijar wani abu waɗanda ke zama ƙasashen waje. Ku kula da su, Monsieur le Ministre, suna a ƙarƙashin ku, suna a ƙarƙashin mallakar ku. Ba dole ba ne sai kun tai kun abun, amma dai muna so mu gani kuna cewa wani abu ko da yaushe akan haka. Sauƙi Allah shi ke iya ba mutum sauƙi. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah. Ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Wato wannan guguwa da ta taso da ake magana akan ta game da harka mutanenmu da suke diaspora, da suke waje, wanda har Abubakar Mara ya yi magana ya ce ga abun da suka tattauna tsakanin shi da minista. Babu inda Abubakar Mara ya yi magana ta zagi zuwa ga minista, babu. Duk wanda zai hito ya gaya ma Abubakar Mara magana, to dama yana kullace da shi, akwai abubuwan da yake buƙata. Amma zagi, babu inda ya zagi minista. Kuma critique dans un régime, dans une gestion, ya hanka ce an baka gestion, to dole ne kai da kake jagoranta ka fuskanci wannan ƙalubale na critique. Wanda yake critiquen ka son yake ka gyara. Ya kamata mutane su san inda maganganun nan sun kai. Da dama sun ɗauki magana suna cewa Abubakar Mara ga abun da ya yi, ga abun da ƙarya ne. Babu wanda yake da wurin da Abubakar Mara ya fito ya gayi magana ta zagi ga minista Bakary Yaou Sangaré, babu. Amma ba Abubakar Mara ba, ni da sauran ire-irenmu waɗanda muke ganin idan gwamnati ta yi abun da ya kamata a yaba, a yaba mata. Idan aka ga akwai kuskure, a yi magana saboda a gyara kuskuren. Dukkan mu yadda cewa akwai matsala a cikin harkar affaires étrangères mu. Ba dan komi ba, saboda 'yan Libya akwai lokacin da suka nuna cewa akwai mutumin da yake kula da su, ko kama su aka yi a cikin ambassade in wannan mutumin yake ƙoƙarin ya gani ya hudo su. Suka kai koke cewa wannan mutumin da dai shine a place ya ambassador a cikin wannan garin, wannan ƙasar, to za zai yi abubuwa da dama waɗanda za su hidda su daga kumya, kuma ɗan Nijar zai samu mutunci a idanun waɗannan mutane. Kuma ‘yar gwada ta gwada, in ji Malam Bahaushe. Kwanshe ne ta ko mene ne ta yi, Allahu a'lam. Yana komawa satin ceniya sai gashi yana magana da OIM. Idan ba ku manta ba, mun yi live da representant OIM a gidan Abubakar Mara saboda mu sensibiliser 'yan uwanmu. Idan za ka hita, ga hanyoyin da ya kamata ya zamanto kana da takardu waɗanda ya kamata, ingantattun takardu, saboda ga a walakanta ka inda za ka zuwa. Idan aka samu kai cikin wani hali kuma, wace hanya za a biya ta harka OIM ce da sauransu a maido ku gida. To amma mutane kawai sai suka ɗauki kamar dama suna jiran Abubakar Mara ya yi magana su yi wata magana. Kowa yana muna fahimta inda ake zuwa, ba Abubakar Mara in ne ke tsone ido ba. Groupe in Tous pour le Niger ne ke tsone mutane ido. To kuma abun da muke yi a rayuwa, wanda mu mun riga mun ce wannan abun za mu yi saboda ƙasarmu, saboda shugabannin da akwai a yau, gobe tana yiwuwa babu su. Shi kenan, to sai a bar critique, a bar cewa nan bai yi ba, nan yayi. A zaman mu zamanto azzalumai, munafukan mabiya waɗanda muna ganin ba daidai ba kuma ba mu cewa a gyara. Haka ake gyara ƙasa? Ba daidai ba ne.
Kuma ba za mu wasa ba. Mun in dai kira za mu yi na a gyara, to za mu yi kira ko da yaushe na a gyara. Ba ma cin mutunci. Ba wani ɗan tusfulle Nijar da yake hitowa ya zagi mutane. Babu shi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.